Ye lu'ulu'u a cikin juji.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Sunana Awwal na cikin shirin Lu'ulu'u.
Ibrahim Bala, marubucin shirin Lu'ulu'u, ɗaya daga cikin mai taka rawa a matsayin jarumi, sannan kuma ɗaya daga cikin wanda suke bada umarnin wannan katafaren shiri mai suna Lu'ulu'u.
Insha Allah mun shirya tsaf domin dawo kawo muku shirin mai farin jini, wato shirin Lu'ulu'u. Za a ci gaba da nuna wannan shirin ne, ko kuma in ce shirin zai ci gaba da zuwa muku 12 ga watan August.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Alhamdulillah, mun zo muna ta ƙoƙari, ga mu a garejin Baba Manaja, kuma ma'aikata da jarumai da kowa da kowa, alhamdulillah abubuwa suna kyau. Sannan Hausa suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Komin nisan dare kuma gari zai waye. To alhamdulillah masoyi, muna muku albishir wannan ƙayataccen shiri namu na Lu'ulu'u, kamar da kuka saba bibiyan mu a shahararriyar tashar nan tamu ta Kannywood Exclusive. A yanzu haka ma za mu ƙara dawo muku ranar 12 ga watan 8 shekara ta 2023. Insha Allah za mu ci gaba da haska muku wannan ƙayataccen fim namu na Lu'ulu'u.
Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni rai na sana'ata, Rabbi ne masanin gobe.
Sunana Abba, abokin bawan mata.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam.
To gashi kamar muna cikin location ne, a wani location ne wannan?
Location ɗin fim ɗin Lu'ulu'u ne.
A jihar Katsina.
Insha Allah.
So Hajiya, ana ganin ki a cikin Lu'ulu'u, ko za ki tunatar da mutane wanne role kike buga a cikin wannan shiri?
Eh, ni ce maman Khadija a cikin fim ɗin Lu'ulu'u. Khadija kuma ita ce yarinyar da suke soyayya ita da Awwal ɗan gidan Inna.
A yanzu muna wani set kenan?
Muna set ɗin Lu'ulu'u season 5 and 6.
Season 5 and 6 kake ɗauka yanzu?
Insha Allah.
To za ka iya gaya ɗan kallo sunanka da matsayinka a wannan production ɗin?
A sunana Murtala Haruna, ne production manager na wannan aiki insha Allah.
To masha Allah, ya wani irin kake ji da yanayin ma'aikatanka?
A ma'aikatan gaskiya alhamdulillah, sun jajirce, suna aiki ba dare ba rana. I'm happy sosai, ina jin daɗi sosai da wannan aiki insha Allah.
To wani irin abu za ka iya gaya wa mutane yadda kake jin daɗin zama da daraktan ka da producer ka?
A producer na gaskiya bai da matsala, sannan darakta na ma bai da matsala. Muna aiki sosai, muna haɗa kanmu, ba mu da matsala.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi.
Scene ɗin da na fi shan wahala, to ai duk kusan mafi akasari, tunda shi wannan fim ɗin mun gina shi ne akan harkar jari bola. Fim ne wanda muke yi cikin ƙarafa na gwangwan da ake siyarwa. Ina iya cewa gaskiya mafi akasari akwai sinasanai da yawa waɗanda suna da wahala ciki gaskiya, saboda idan mutum ma bai a hankali ba yana iya zuwa ya taka wani ƙarfe wanda zai fasa mai kafa ko ya ji masa ciwo haka.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji.
To ko za ka iya gaya wa ɗan kallo irin yadda kake jin daɗin aikin da irin ƙalubalen da ka samu a ciki?
Fiye da yadda ake tsammani, domin shirin Lu'ulu'u ya zo daban a cikin shirin fina-finai a wannan masana'antar tamu ta Kannywood, domin ya ɗauki sabon salon da ba a taɓa zuwa da shi ba a irin shirin fina-finan Hausa da ake.
Idan kana kai da sana'a ba za yi kwanan kunci ba.
Kayan aiki, ma'aikata, location, komi da komi yana tafiya yadda ya kamata.
Sunana Iyan I'i, wanda ya sani da Iyan Atiku a masana'antar Kannywood.
To gaskiya ni fim ɗin Lu'ulu'u ina son fim ɗin sosai, don saboda mafi akasari yanzu ma dai ba ni da wani top fim na wanda nake jin daɗi nake yi, mutane suke kallo na a matsayin ina fim sama da Lu'ulu'u. Ina jin daɗin shirin baki ɗaya gaskiya, babu wani scene ƙwaya ɗaya wanda zan iya cewa wannan scene ɗin ya bani wahala.
Saboda abin na burge ni sosai, saboda ni gaskiya duk sati baya wuce ni fim ɗin Lu'ulu'u. Saboda haka na ji labarin kun zo kuna shooting ɗin. Abin ni ya burge ni. Na so bari in zo ni ma in gani da ido na.
A cikin wannan shirin namu suna Lu'ulu'u, sunanka da Allah da aikinka.
Sunana Umar Bashir na Yaya, ni mataimakin mai ci gaban shiri ne a cikin wannan shiri mai suna Lu'ulu'u. A wannan shiri yana da faɗakarwa da ilmantarwa, kai har da nishaɗantarwa. Bugu da ƙari, Kai, sai dai masu kallo sun gani, saboda wannan abubuwan da kuke gani an zo muku da sabon al'amari, saboda a wannan karan shi producer ya shirya sosai, saboda season biyu ma ya ɗaukan muku a lokaci ɗaya, 5 and 6 suna nan suna haska shi a tashar mai suna
Kannywood Exclusive TV.
Ni aika na yawa ke gare su. Na ɗaya dai ina costume din costume wanda ya sani wanda ke bada kaya haka, sannan kuma ina taka rawa a gareji, cikin garejin Baba Manaja.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
Ko za ka iya gaya ɗan kallo irin yadda kake jin daɗin aiki da producer ka da daraktan ka?
Gaskiya da daraktan da mataimakin daraktan da shi da kai kowa da kowa, tun daga production assistants da kowa da kowa, suna ba mu haɗin kai su 100%.
To irin ƙalubalen da ka samu a ciki muke so ka ɗan gaya wa ɗan kallo.
Ai komai da ka sani a rayuwa yana da ƙalubale, amma shi na Lu'ulu'u ya bambanta daban, ba don komai ba saboda yanayin yadda aka ɗauki shirin akan sana'o'i da kuma dogaro da kai.
Saboda jin daɗin yadda ake haskaka wannan fim ɗin, kuma ana darata sana'ata, ana nuna abubuwan da ke cikin sana'a, sannan ana nuna ƙalubale ɗin da ke cikin sana'a, sannan kuma ana nuna yadda muke samun mu da mutane sana'a yi.
Lu'ulu'u a cikin dutse.
Sunana Hajiya Binta Ula.
To a cikin Lu'ulu'u fa?
A cikin Lu'ulu'u inna ce, wato babar Awwalu. Awwalu ɗan gwangwani.
Sunana Mas'ud Sani Sarkin Hawa.
Masha Allah.
A cikin Lu'ulu'u kuma ni ne Alhaji Badamasi.
Muna ɗaukan fim ɗin Lu'ulu'u kenan bayan tuƙi.
Masha Allah.
Fim mai alfarma mai daɗin suna Lu'ulu'u.
Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce.
Bawan mata yaro ne mai hankali, mai haƙuri, kuma wanda ya iya tafiyar da mutane, tunda kaga duk dai kusan shi ya tara mu a nan. Yawwa, eh, to muna da kyakkyawa alaƙa tare da shi ta kyautatawa da mutuntawa da ganin girma, musamman ni da nake tsohuwa da kuma shi wancan ɗaya tsohon.
To masha Allah.
Albishir ɗin da zan yi ma 'yan kallo shine
Insha Allah nan da 12 ga wata zai fara fitowa.
12 ga watan August kenan.
12 ga watan August.
To a ni dai albishir ɗin da zan wa masu kallo shine su ƙara gyara zama.
Sannan kuma mun ƙara tsabtace sana'ar gwangwan, wacce ta hanyar arziki za ka kai kayanka a siya a baka haƙƙinka daidai gwargwado yadda ya kamata, ba sai ka ɗauko kayan wani ka kai ba. Duk babu wannan, an tsabtace sana'ar gwangwan yanzu lafiya lau.
Isa Bawa Dore yana ƙoƙari illa ƙoƙari, saboda ye nan ye nan ye nan, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, kuma ya iya ma kowa duk abin da ka ce kana da buƙata a location, Isa Bawa Dore zai baka. Wajen tura maka kuɗi idan aka gama aiki ko kuma kafin a gama aiki, in kana da buƙatar kuɗi, insha Allahu da kai mai magana zaka ji ƙararrawa a cikin.
Masha Allah. To shi mai shi ba matan fa, wato ainihin mai fim ɗin fa?
To sha kurkundin zaka ce mani ko shi bawan mata.
Lu'ulu'u a cikin dutse. Lu'ulu'u.
In Allah ya so ya yarda, 12 ga watan Agusta, ranar Asabar, za a ci gaba da haska wannan shiri na Lu'ulu'u zango na biyar a tashar mu a kan YouTube mai suna Kannywood Exclusive da izinin Allah.
Jama'a, a dole a ba mu haɗin kai, Lu'ulu'u namu ne, naku ne kuma.
Muna nan muna shirya masu fim ɗinmu wanda suka sani dai kamar yadda suka sani, kuma za mu ci gaba da sakan masu shi. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da aka ƙaro wanda hutun da muka je yi, idan ma wasu sun ɗan ji babu daɗi a kanmu, za su ji daɗi a kanmu.
Channel ɗinmu shine Kannywood Exclusive. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Lu'lu'u.